To wannan ai soki burutsu ne, domin idan muka ce ba mu iya kare al'umma, ya za mu yi rundunar tsaro a jihar Katsina?
Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka.
Ya za mu yi mu sai masu motoci da babura da kayan aiki mu zuba su suna yin aiki? Abin da muka shaida wa mutane shine sai mutane sun fito sun taimaka ma wannan rundunar tsaron da muka yi da sauran jami'an tsaro. Misali zan baka guda ɗaya. Yau a ƙaramar hukuma kana iya samun ƙauyuka ƙanana ƙanana sun kai 300 a cikin ƙaramar hukuma. Za ka iya cewa da duka jami'anmu da muka ɗauka, da 'yan sandan da ke wurin, da sojojin da ke wurin, duka in ka ɗau ƙwara ɗaya ɗaya ka kai su wa'annan ƙauyukan, ba su iya tsare ƙauyuka. Abin da muke cewa, matasan wuraren su yi organizing kansu, wato su haɗa kansu, duk irin taimakon da suke son gwamnati ta ba su, su yi mana magana mu ba su wannan taimakon domin su tallafa ma wa'anda ke wannan aikin tsaro. Ko labari ka ba da na cewa ga wani tsari da ake, ga wani shiri da wasu ke, ga wani rahoto da ka ji, ga inda 'yan ta'addan nan suke, shi kan shi ya isa ya zama sanadiyya da za a iya kawo ƙarshen wannan matsalai.
Duk da wannan rundunar da kuka kafa, har yanzu ana ci gaba da samun irin waɗannan hare-hare a nan da can. Wannan baya nufin gazawar kenan a zahiri?
To abin da nake son in ce, mutumin Jibiya da mutumin Batsari da na Kankara da na Ɗan Musa da na Sabuwa da na Faskari da na Ɗan Dume sun san cewa an samu sauƙi a matsalar tsaron da muke fuskanta a jihar Katsina. Abin da muke fuskanta da shi yanzu shine kwasar karan mahaukaciya.
Kamar yaya?
Abin da kenan shine mutanen nan kawai yanzu za su hito a makance su tattara mutanen da ba su ma iya sayan abincin da za su ci, su kwashe su, su ce sun yi garkuwa da su. Amma a da ai sai sun darje su shigo gari, sai sun nemi attajiri ko mata attajiri ko ɗan uwan wani attajiri. Yanzu irin wa'annan informants ɗin da ke zuwa suna ba su labarin in za su shigo su ta gidan wane ko su ta wannan, an yi maganin su. Yanzu sai dai su shigo a kurumce su kwashe wanda za su kwasha kawai don a san cewa suna nan, ba su gama ba. Yanzu ai sun yi kwashe-kwashen Katsina. Last week ma sojoji sun je sun karɓo mutum 35 cikin irinsu, muka anshe su. Wannan satin cikin shi an ɗan so mutum 18 a Ɗan Musa. Yanzu haka wa'annan na sabuwar da aka kama, muna tsare-tsare yadda za mu taho da su.
Ka ce kun yi maganin waɗannan kamar masu bawa waɗannan masu satar mutane bayanai, ta yaya kuka yi maganin su?
Duk mun kame su. Duk inda muka ji labarin wani mun kame shi.
Amma yana tabbata cewa idan kun yi bincike kuma suna yi?
Duk wanda muka yi magana da shi sai an yi rikodin ɗin shi cewa ni na sa aka je gidan wane, ni ne ba da labarin wane, mu muka ansa kaza, aka ba mu kuɗi kaza, aka ba mu.
Kun yi taro na gangamin masu ruwa da tsaki a jihar Katsina, me yasa kuka yi wannan taron?
Mun kira duka iyayen ƙasa da duk mai ruwa da tsaki a jihar Katsina akan fitinar da muka ga ta taso mana. Fitinar nan kuma ita ce ta tsadar abinci da yake damun al'umma a jihohinmu a Najeriya baki ɗaya. Mun ga an yi irin wata irin zanga-zanga a Niger da wasu jihohi, shine muka ga cewa ya kamata mu a matsayinmu na gwamnatin jihar Katsina mu tara duk mai ruwa da tsaki domin mu ga wace dubara za mu hito da ita da za mu yi maganin wannan fitinar da ke damunmu, domin ba za mu so daga gidan gwamnati mu zauna mu yanke hukuncin ga abin da
A kullum muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a wannan tasha tamu mai albarka. Saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. A kullum muna godiya da irin yadda kuke bibiyar wannan tasha tamu, kuma wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku abubuwan da za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe.